Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 57. Cikin saƙon guda, bugun zuciyar Alhaji Kasim yakan harba sau babu adadi. Kai tabbas abin da yake ganin na shirin faruwa ba gaskiya ba ne. Kai shakka babu, imagination ɗinsa ne. Hakan ba za ta taɓa kasancewa ba. Muryar Barista Munir ne ya katse sa sanda yake faɗi cikin in'ina da cijewar murya. Ni ne haka? Su waye ku? Lafiya, me kuka zo yi a nan? Ya ƙara shi yana ƙoƙarin ƙarasawa gare su. Cikin sauri guard guda ɗaya ya tare sa da hannu guda yana girgiza masa kai alamun he shall respect himself. Murmushi kawai Hajiya Raliya ke yi yayin da shareholders ɗin suka soma nuna mata wajen zama suna faɗin, "You arrive on time, ma'am. The meeting is just about to start." Kausar ta murmusa kafin ta ce, ai ma dole a jira isowarta kafin a soma. Sannan ko da an fara dole a koma baya a matsayinta na mai majority shares of the company. Ba Alhaji Kasim kurum ba, har ta barista sai da ya kusan sakin fitsari mai ɗumin gaske a wandonsa. Muryar Ansar ya dawo da su daga duniyar tunanin da suka lola sanda yake faɗin, "You are absolutely right, Lisis. She is the owner of the company, sai yanda ta so za a yi, sannan sai wanda ta ga dama ta bari a kamfani ɗinta. And I'm pretty sure ba za ta haɗa kasuwancinta da gurɓatattun mutane ba. A yau mutum zai gane cewa Allah ya wuce gaban wasa, sannan duk nisan jifa ƙasa za ta faɗo. Ƙarshen alewa ƙasa ne, in ji masu iya magana." Ya ƙara shi yana mai gyarawa Momsi kujerar da ke a center har yana gaji Alhaji Kasim kafin ya ce, "Bismillah Momsi, you are the president of the company at the center, ya kamata ki zauna." Momsi ta marmasa kafin ta ce, "Thank you, my boy, but I really need to clear things up kafin na zauna." Ta ƙara shi maganar daidai sanda ta iso gaban Alhaji Kasim, wanda ya kasa ɗago idanu ya kalle ta sai sojiyar da ke neman ɗibarsa. Ga uban zogi da ƙirjinsa ke masa. Mamsi ta buɗe murya kana ta ce, "Kasim da Sauƙi, ka sani ba a raina ba ne ba zan fige ka from your position of being the president of the company. No, sai dai ba zan iya barin dukiyar mutane a hannunka kana running ba. Sannan abu na gaba, don't think negatively. Ba ƙwace maka kamfani na yi ba, on the contrary, I'm only saving the company from the going bankrupt. Ko ba haka ba ne?" Ta ƙara shaida alamar tambaya bai ce komai ba, sai kallon ƙasa da yake yi ya ko kasa motsa ko da yatsar ƙafarsa. Mamsi ta murmusa kafin ta ci gaba da faɗin, "Na tabbata kuɗaɗen da na yi amfani da su wajen sayan hannun jari a kamfani ɗinka really help. Tunda an biya ma'aikatan da suka barazanar ajiye ayyukansu, sannan ya taimaka wajen farfaɗo da kamfanin daga matsin tattalin arziki da kariyar arzikin da ta faɗa. Ka san da shike an ce ɗan halak bai manta alkhairi. Ni ban mance kai ɗin tsohon aminin mijina ba ne, kamar yadda kai ka mance shi marigayi tsohon aminin ka ne. Na san ka san irin mutuwar da mijina ya yi, wanda shakka babu abu ne wanda aka aiwatar sa da shiri. Ma'ana da nufi ne, ko ma menene ko ma wane ne ya yi wancan aikin. Alhaji Kasim, mijina ya mutu an ƙona sa da dukiyarsa, baka ce komai ba a matsayinka na amininsa, duk da cewa na san saɓani ya shiga tsakaninku kafin ya bar duniya. Amma tabbas na san da a ce kai ne hakan ta faru a kanka, duk kalar saɓanin da kuka samu sai yanda ƙarfinsa ya ƙare wajen zaƙulo wanda ya wannan aika-aikar. Baka yi ba, sai wani babban abin mamaki ma da muka gano kwanan nan. Duk abokan kasuwancinsa da suka azazzala mana biyan su haƙoƙinsu da suka ƙone, kai ne ka dinga bin su ɗaya bayan ɗaya kana tsara masa hakan, kana jawo su jikinka. Idan baka sani ba ka sani, Honorable Gali is one of them. Yana ɗaya daga cikin abokan kasuwancin mijina da ka ringa bi mail ɗinsu kana tura saƙonni na ƙarya just to make my life and my daughter's life so miserable." Ta ɗan ja fasali, hawaye na ciko idanunta kafin ta ci gaba da faɗin, "Me muka maka da tsanani, Alhaji Kasim? Don mun ƙi amincewa ma criminal son ɗinka auren ɗiyarmu? Wannan har ya isa ka jefa rayuwarmu cikin garari? Ko don mijina ya zame dukiyarsa daga cikin naka, wannan har ya kai ka ka mance duk alkhairan da suka faru a baya?" Hall fa ta yi tsit, muryar Mamsi kawai kake ji. Tausayi ya cika zuciyoyin jama'ar da ke wajen, yayin da barista da Alhaji Kasim suka kifa kawunansu a ƙasa cike da rashin gaskiya. Mamsi ta murmusa ta goge hawayen da suka zubo mata kafin ta ci gaba da faɗin, "Ka sani I want to kick you out of the company, but zan yi ƙuri'a da gaba ɗaya shareholders ɗin. Idan majority sun ce a barka a kamfani ɗin a matsayin employee, fine, za a barka. Don bincike na ya nuna min single scan baka da saura cikin kamfani ɗin, da bazar mutane kake rawa, banda tsugugun bashin da na clearing a different banks without your knowledge." Ta murmusa sanda ya ɗago rinannun idanunsa yana duban ta kafin ta ce, "Na san baka san da wannan ba. Abu guda da ya rage, ka je ka wanke.
Ka je ka wanye da su, su ne masu bin ka bashi, irin su Honorable Gali, wanda ni ma bana buƙatar su a kamfani ɗina. Idan hakan ya maka, kana iya zama a ci gaba da tattaunawar. Kaga yadda annuri ya cika fuskokin shareholders? Tuni sun soma jefo ƙorafe-ƙorafensu. Takardu sun cika gaban Momsi, kaji ana ambatar ta da Madam President, President Dasuki Holding. Murmushi kawai Momsi ta yi kafin ta ce, akwai challenges da dama za mu aiwatar a kamfani ɗin. Akwai changes da dama da za mu aiwatar a kamfani ɗin, ciki har da canza sunan kamfani ɗin daga Dasuki Holding zuwa Marafa Construction Company. Kar ku damu da jin construction company, not only engineers and architects, everyone is welcome to invest his money here matuƙar dukiyarsa babu gaurayi da haramun. Barista ya soma ƙaƙaro murmushi yana ƙoƙarin haɗa kalamai saman harshen sai yake faɗin, ai Hajiya, I mean Madam President, ai ya kamata ni zan yi accrediting gaba ɗaya changes ɗin nan a matsayina na attorney of the company. Tsegege kawai Kausar ke kallonsa kafin ta ce, "And who told you muna buƙatar people like you a nan? We have nothing to do with an incompetent attorney like you. Pack your wahala and get lost." Ansar ya murmusa kafin ya ƙarasa gaban Barista Munir ya ce, "Attorney, ko kaɗan ban yi niyyar taking position ɗinka ba, amma babu yanda na iya, don ba zan iya barin ka ka raɓi new family ɗina ba, ku raba ni da su, kamar yadda kuka raba ni da waɗancan. Right, Alhaji Kasim?" Ya ƙarashe yana mai kai dubansa ga Alhaji Kasim, wanda bai gane me ke faruwa. Shi dai kawai yana jin sautin mutane ne sama-sama. Ƙarasowa har gabansa Ansar ya kafin ya ce, "Na san ban tuno maka kowa ba face marigayi Alhaji Ma'aruf Kumo, wanda kai destroying nasa da family ɗinsa with your selfishness. Amma kar ka damu, I will add more charges against you. Bayan shari'ar ku da Zubaida, you will answer to me. You will pay for each and single crimes you had committed." Ya ƙarashe in a furious tone, idanunsa suna masu ciko da hawaye masu zafi. Shin wai da gaske hakan ce take faruwa ko kuwa dai tunaninsa ne ke basa haka? Kai, ya fi aminta da mafarki ne. Ma'aruf da Tahir, mutanen da ya cuta a duniya, yau shine iyalansu ke rama masu? Kai, da gaske Dasuki Holding is not longer his? Kai, a'a, haba dai. Babu wanda ya isa ya mallaki Dasuki Holding face shi. A zabure ya nufi waje yana kwaɓe takalmansa. Hannu yana ya sa hannu yana riƙewa ya ce yake faɗin, "No, no, this is can't be. I'm Kasim Dasuki, the owner of Dasuki Holding. This company is mine. Ƙarya kuke, ƙarya ku ta sha ƙarya." Mutane sai kallonsa suke yi. Barista ya kansa ya riƙe sa yana faɗin, "Alhaji Kasim, hauka ne kai? Are you gone insane?" Bincika ya yana watsa masa mugun kallo yake faɗin, "Su ne mahaukata da suke tunanin za su iya ƙwace kamfanina daga hannuna. Nothing is wrong with my sanity. Kai, ko Jamila ma ban bar masa kamfanin nan ba balle ku." Kausar ta miƙe tana kiran guards, kana ta ce, "Please take this man out of here." Bubbuge sa Alhaji Kasim yake yana faɗin, "Raliya, kin sha ƙarya ki ƙwace min kamfani na." Ya zabura yayi kan shareholders ɗin da Mamsi ta yi amfani da su yana faɗin, "'Yan ƙwal uba munafukai, duk sai na kashe ku. Dama haɗa baki aka yi da ku, duk sai kun mutu." Har aka iso floor ɗin ofis ɗinsa, bincike yake yana yanda ya hangi sai packing stuffs ɗinsa ake cikin curtains ana sealing nasu, sannan ana zuba sabbin furnitures na Hajiya Raliya. Bincika yake yana ihu yana faɗin, "Shine Alhaji Kasim, shine mamallakin Dasuki Holding." Ina ko sauraron sa ma guards ba su yi ba. Suka watso sa waje. Barista na biye da shi riƙe da takalman Alhaji Kasim da hularsa. Ba su gama rikicewa ba sai da suka ga ana ɗaye babban signboard na kamfani ɗin. GB suna ta faman aikinsu, suna ɓamɓaro ta tun daga ƙasa, suna saka sabon suna kamfani ɗin, wato Marafa Construction. Alhaji Kasim shi kaɗai yake zabura yana kana ya nufi kwalta. Sai da barista da su James suka agaza aka jefa sa cikin mota kafin suka nufi gida da shi. Zaune suke wajen ganawa da prisoners, sun fi minti 10 suna jiran ya fito, amma shiru, bai fito ba. Zulaiha ta ɗan dubi Imam kafin ta ce, "Ko dai mu je ne kawai, na san ba zai fito ba." Imam ya ɗan sakar mata murmushi don ya ƙarfafa mata gwiwa kafin ya ce, "Zai fito yanzu insha Allah, mu ɗan ƙara haƙuri." Murmushin ita ma ta kafin ta jinjina masa kai alamun to. Minti 5 zuwa 7 suka ƙara kafin suka hange sa. Ganduroba ya fito da shi yana sanye cikin uniform na prisoners. Tana hango sa ta ji ta kasa tsaye da hawayen da suka ciko idanunta. Tausayinsa da soyayyarsa na ratsa zuciyarta lokaci guda. Ta tafi ta rungume su tana wani irin kuka. Yayin da Umar ko gezo bai ba, balle ya tunanin zai mayar mata da martanin rungumarta. Imam kuwa A cikin ransa ya ji wani irin ƙuna, miƙewa ya fice daga wajen cikin sauri yana mai tausaya ma kansa. Da ƙarfin gaske Umar ya bamɓare ta daga jikinsa yana watsa mata kallon tsana yake faɗin, "Uban me ya kawo ki wajena? Ba kin yi abin da kike ganin shine daidai ba? Kin sa an kama ni, which means ba zan kuma ganin farin cikin rayuwata ba Zubaida ba. To wai ma kukan me kike yi ne? Ai na ɗauka idan mutum ya ci riba ba kuka zai ba, murna zai yi. Kin wani kwaso kafa saboda tsabar munafunci da ke da ɗan iskan saurayinki wanda kuke cin amana ta tare kin zo ko? To ki min me?" Hannu ta sanya ta shiga share hawayenta kafin ta soma girgiza masa kai ba tare da ta furta ko da kalma ba. Fisgo hannunta yayi da ƙarfin gaske suka nufi kan wata benci. Ya zaunar da ita da iya ƙarfinsa wanda sai da ta buge ƙafarta jikin tebul ɗin da ke tsakiya. Hararta kawai yake har lokacin hawaye take yi, muryar kukan nata ma baya fita. Umar ya ci Hararta kawai yake har lokacin hawaye take, muryar kukan nata ma baya fita. Umar ya ci gaba da faɗin, "You should have bothered. Zuwan kinan da rashin sa all the same. Dan tuni ni Umar na janye igiyar aure na akan ki, ma'ana na sake ki. Abu guda zaki min ki burge ni shine ki kawo min sanyin idaniyana na kuma saka ta a ƙwari idanuna. Ke kanki kin sani saboda na mallake ta na aure ki. Bacin haka babu abin da zan yi da ke, karuwar banza." Tafasa kawai zuciyarta ke yi, bata san sanda ta kwashe sa da mari mai kyau ba tana faman huci. Shaye da mamaki yake bin ta da kallo. Yau shine Zulaiha ta mara? Bai yi yunƙurin ramawa ba saboda gandurobobi da suke daga can gefe. Dafe da kurcinsa yake kallon ta yadda take magana cikin ƙaraji. "Kar ka kuskura ka kuma kira ta karuwa. Idan sanin da ka min a da ne, to Allah ya shirye ni. Sannan duk girman laifina bai kai na kashe wani ba, sannan bai kai girman mutum ya nemi matar wani ba. Idan wannan soyayya ce, tir da irin soyayyarka. Sannan ka sani da ni da kai dukkan makahuwar soyayya muke yi. Tabbas na yarda soyayya ya hana ni ganin laifinka. Sannan bakin iyaye shi ya tasiri a aurena da kai. Ka sani ni Zulaihat Allah ya jarabce ni da soyayyarka. Ka yi ta aikata kurakurai a baya bana gani saboda soyayyarka ta rufe min idanu. Umar, wallahi na haƙura da kai duniya da lahira. Sannan ba zan gushe ba ina maka addu'ar Allah ya sassauta maka, ya shirya ka hanya madaidaiciya. Sannan shikar da kamun ya fi komai faranta min rai. At least na san na rabu da kai har abada. Abu na ƙarshe shine ka sani inna ta tafi, ta tafi gidanta na gaskiya. A ranar da aka kama ka, a ranar Allah ya ɗauki abinsa." Kuka ya kubce mata sanda ta ci gaba da faɗin, "Ta tafi da baƙin cikin ka." Ta ƙarashe maganar tana mai toshe baki. Haɗi da kuka lokaci guda, zuciyarta ya shiga tashi. Cikin sauri ta miƙe ta bar wajen, ta bar sa tamkar an dasa dutse. Inna, innarsa? Wani irin ƙara saki yana kama kansa da dukkan hannayensa biyu. Yana wani irin kuka haɗi da durƙushewa ƙasa. Zuciyarsa cike da kaico da tarin nadamar da ba ta da amfani. Tana fitowa ta dinga ƙwaza amai kamar za ta amayar har da kayan cikinta. A tamanin Imam ya kanta yana mata sannu hankali tashi. Suna isowa gida suka tarar da wani sabon tashin hankali. Honorable Gali ya turo sai fatalan da kayan gidan ake yi. Su Momi da Mami na tsaye a gefe suna sharɓar kuka. Alhaji Kasim na fitowa ya cire babbar rigarsa ya jifa da shi. Ya yi kan masu firfito da kayayyakin yana faɗin, "Ƙarya kuke wallahi, wallahi ba zai yiwu ba." Juyawar da zai yi ya hangi parking lot ɗinsa babu ko mota ƙwara, sun ce ɗauke ni. Dafe ƙirjinsa da ke masa zoki yana layi shi kaɗai yana faɗin, "Babu, babu." Hajiya Farha ta ƙaraso a guje ta riƙe su tana faɗin, "Daddy, me ke faruwa? Waye babu? Wani abin ne ya samu Salim? Ina Salim ɗina? Kun yi waya ya sanar da kai yanda yake?" Bata kai aya ba Alhaji Kasim ya shaƙe mata wuya yana faɗin, "Babu abin da ya samu precious little boy ɗinki, but it happens to me. I'm completely ruined." Hajiya Farha sai kakari take sai da barista ya ɓamɓare ta. Alhaji Kasim mami ta taimaka ta janye momi. Kuka shar shar Alhaji Kasim yake da idanunsa yana faɗin, "Duk 'ya'yanku ne suka jawo min shegu tsinannun yara, ba su amfani da komai ba sai tsiya." Ya ƙara shi yana dafe da ƙirjinsa kankace me ya zube a ƙasa hannayensa biyu dafe da ƙirjinsa. Hankali tashi aka kwashi Alhaji Kasim aka yi da shi asibiti. Kuka Hajiya Farha ke shar shar da idanunta ga uban zogin da wuyar take mata inda Alhaji Kasim ya shaƙe ta. For second mami bata bar side ɗinta ba. Suna isa asibiti dakta ya tabbatar masa Alhaji Kasim ya samu heart attack. He is in critical condition. Komai ka iya faruwa da shi. Wani sabon tashin hankali ya ziyarce su, uwa uba hospital bills da za a caje su, domin kuwa ba su da komai, komai nasu ya ƙare, har ta gwalagwalan momi ya ɗiba ya biya bashi da su. Sosai hankulansu ya tashi, abu kamar wasa. Da Dasuki well known family masu kuɗi masu faɗa a ji, in a flash sun rasa komai na rayuwa, wanda da a da ne cikin awanni za a shiga fita ƙasar waje. Tabbas Allah ya wuce gaban wasa. Babu hali su shiga wajensa, yana nan a intensive care unit.
Ta gilas suke hango sa yanda yake kwance saman gado cikin tsananin ciwo. Na'urar bature ne ta ko'ina a jikinsa. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama ba nake muku fatan alkhairi.
Bismillah.